Menene June 12? Ya take? Sau da suna jin mutane suna jin labarin June 12, suna jin sunan ne kawai. Ya asalin ta ya faru? To, darasin da nake son in baku a nan wurin, asalin dai June 12, wani shugaban ƙasa aka yi mai suna Ibrahim Babangida. Wannan shugaba, tsakani ga Allah, a Najeriya in kana neman shugaban da aka taɓa yi a baya wanda ke da ƙwalwa, ke da hangen nesa, ke da irin ƙoƙarin ya kwatanta ya san ya kamata, ba taɓa yin kamar Babangida ba. Mafi yawa da wasu abubuwan da ya ƙirƙiro waɗanda ya zama cewa zamanin mulkin shi aka ƙirƙiro su, yanzu su ne ke riƙe da ƙasar. Kamar misali hukumar nan wadda ya zama da cewa take kula da tallafin ilimomin jami'o'i, TETFund, shi ya ƙirƙiro ta. Ya ƙirƙiro hukumomi da yawa, su code of conduct a gwamnatin tarayya. To amma ya kuma mutum ne wanda ya zama da cewa yake da kishin yankin shi na arewa, kuma mutum ne wanda ya zama da cewa yake da son wannan jihar tamu ta Katsina. Shi ya ba Katsina jiha, sa'annan kuma ya shiga banka mata kuɗi don a gyara ya ta tafi sauran jihohi. Amma kuskure ɗaya shi ya shafe duk abin kirkin da ya aikata, ake kallon shi wannan kuskuren shine na June 12. Wannan shugaba ya zo na mulki, sai ce zai ba fara hula. A lokacin soja ne, amma ya bi ƙasai ta ya zama na cewa ana al'amura kamar na siyasa, an ya zo da ra'ayi za a caccanfa, za a cakuɗa. Da ya ce za a siyasa, ya ce a kafa jam'iyyu. Aka zo aka kafa jam'iyyu. Bayan an kafa jam'iyyu, a lokacin ɗaya daga cikin jam'iyyar da ta fi tasiri ita ce jam'iyyar da wani ɗan Katsina ya rubuta wadda ake kira SDP. Janar Musa Yar'adua, Allah ji ƙanshi da rahama, wanda yake ya mutu yana gidan yari, shi ya kafa ta. Jam'iyyun nan aka gwaje-gwaje, Babangida ya ɓullo da wasu hanyoyin shi ne ga cewa ya zai iya ratsawa cikin waɗannan jam'iyyun ya tasiri. Abu ya gagara. Kamar misali, zaɓen farko da aka yi na gwaji shine zaɓen da ya kasance cewa na gwamnoni da 'yan majalisu da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi, wanda aka so a wani tsari da shi. Daga nan sai a hau bisa tsarin da za a zaɓi shugaban ƙasa. Ya kasance jam'iyyar NRC ita ce wadda shugaban ƙasa ke goyon baya, yayin da jam'iyyar SDP ita ce waɗanda su Shehu Musa Yar'adua suke goyon baya. Sai kasance jihohi da yawa da 'yan majalisu da na tarayya da na sanatoci, duka jam'iyyun adawa ne suka cinye. Kamar ko a nan Katsina, lokacin Umar Musa Yar'adua ya yi takara da Sa'idu Barda, amma dare ɗaya aka ce a canza a ba Sa'idu Barda. Amma duk da haka na 'yan majalisun jiha mafi yawansu masu goyon bayan SDP ne. Haka kuma a majalisar ƙasa, wanda lokacin su Bola Tinubu suna ciki, dukkan mafi yawansu 'yan jam'iyyar SDP ne. Haka a majalisun jihohi, a gwamnonin jihohi, haka kan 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 ake. A lokacin da aka wani tsari wanda suke kira a siyasance dyarchy, 'yan gwamnoni sojoji, 'yan majalisun tarayya jihohi, a gwamnoni farar hula zaɓaɓɓu, 'yan majalisun tarayya farar hula, sanatoci farar hula, House of Rep farar hula, sama soja. Babangida nan aka dame shi, aka ce dole sai an yi zaɓe, dole sai an yi zaɓe. Shikenan sai kawo wata doka, ya ce Duk tsahin 'yan siyasa ya soke su, yana son a kawo sabbin jini. To a sabbin jinin nan ne sai 'yan takara biyu suka hito. Moshood Abiola, musulmi Bayarabe daga Lagos. Wannan Moshood Abiola da kuke ji, da yawa mutane ba sani ba, musulmi ne daga Lagos. Amma a daidai wannan lokacin a ƙasar nan babu attajirin da ke taimakon musulunci kamar shi. Aka ramka laka ne? Eh, ai shi da ke nasan yana waɗannan na san wasu yara wasu wannan ba. Wannan masallacin da kuke gani na Katsina, shi ya zo yi da shi. An fara shi, an yi shekaru a tsaye. Da MD Yusuf da Janar Hassan Usman Katsina sai gaito shi, aka kaddamar da gidauniyar da ya ce a lissafin me zai yi da masallacin, kuma da aka fara sai da aka yi da masallacin. A lokacin ma aka yi wata yar drama mai ban dariya. Muna wurin bayan kaddamarwa za a sallar azhar, aka ce ja sallah, yana jan sallah ya ci gaba da karatu a bayyane. Bayan jirgin shata shi da makauta aka tambayi malamai, ce kowa je can sallah sai mi ga alasfika an sami yana kawai cewa da karatu, alhamdulillah rabbil alamin. Da wannan ma Hausa da Yarbanci, shi ya ja sallah azhar, ya kasaru, ya raka'a biyu, ina jin an raɗa ne a ce biyu ya kada ya wuce, amma a wurin karatu kuma sai a bayyane. So sai kuma Tofa, Bashir Tofa. Shi kuma Bashir Tofa ɗan Kano ne wanda Babangida ke goyon baya. A lokacin sai shugaban hukumar zaɓe na lokacin nan da za ku gane inda ƙarfin demokuraɗiyya ke nan, mutane su jajirce su ce ga abin da suke so. Gwamnatin soja tana mulkin soja, tana goyon bayan ɗan takara, amma jama'a suka koma baya gefe guda. Shi Tofa ya hito daga Kano, ni kuma a lokacin ne na fara labari wanda ya ɗauki hankalin duniya a aikin jarida, saboda a lokacin ne na samu ne nasarar interview da mutum biyu wanda suke jajircewa akan al'amuran abin da ya shafi neman mulkin Najeriya. Za a yi taron fidda ɗan takara a Jos, na interview da Abiola, na kuma na je gidan Tofa na interview da shi akan zaɓen da za a yi na ranar 12 ga watan Jun. Abinda Babangida ya tsammani, alsahin shi da ya tsammanin addini da ƙabilanci da yanki zai tasiri a zaɓen. Saboda haka idan yi tasiri a zaɓen kamar yadda duka marubuta suka ta rubuce rubuce a kai, sai aka ce Tofa ya ci, sai 'yan kudu su ce ba su yadda ba. Daga nan sai soke zaɓen, sai dama akwai masu kiraye kiraye cewa ya aje kaki ya hito, sai ya hito. To sai kasance cewa tun a wancan lokacin aka yi zaɓen farko shekara 31, aka yi zaɓen farko wanda babu ruwan shi da ƙabilanci, babu ruwan shi da addini, babu ruwan shi da 'yan ɓangaranci. Sa'an nan gwamnatin tarayya ta yi amfani da damarta da ƙarfinta da kuɗinta, amma jama'a suka jajirce, suka fito baki ɗaya suka ce SDP za su zaɓa, wancan Bayaraban za su zaɓa da ya da kudu. Sai aka fara sanar da zaɓe. Shi zaɓen shi ne aka yi ranar Jun 12 ga watan Jun. Sakamako na fitowa. An sanar da zaɓen mafi yawan jihohi wanda ya kasance cewa baki ɗaya SDP ke ci. Sai Abiola ce ya soke zaɓe. Ai, Babangida ce ya soke zaɓe. Yana cewa ya soke zaɓe, daga nan sai kasance ƙasa ta ɗauki zahi. Aka shiga zanga-zanga. Ta riƙa ɗumi ko ina, aka jaridu aka ta maganganu. Legas ta ɗauki zahi inda Abiola yake. Nan da nan sai kasance cewa mutanen Abiola suka yi da kuma wasu ƙasashe na yammacin Turai suka yi declare ɗin shi cewa abin da ya kamata kawai ya yi declare ɗin kanshi a matsayin shugaban ƙasa. Sai ofishin kamfen ɗin shi ya fidda result na cewa ga actual result ɗin da aka samu na zaɓe, wanda ya kasance cewa ya ninka na Tofa yanki uku.
Sai ƙasashen duniya suka wuce cewa Babangida dole ya sauka ya kammala wannan tsarin zaɓen. Idan ya kammala wannan tsarin zaɓen, sa'annan kuma a sanar da Abiola ya ci zaɓe, a rantsar da shi, shi ke ya kasance cewa a zanna lafiya. To wannan rigima ita ce aka ta yi, aka ta canca kwato, aka ta surutu, aka ta zanga-zanga. Babangida ce shi ba zai maido Abiola ba, saboda ya riga ya san halin Abiola. Yanzu ya riga ya bata mai rai, ya soke mai zaɓe. Idan har ya kasance cewa ya maido shi a matsayin shugaban ƙasa, kashin shi ya bushe. To zazzaunawa da sanata ne sai aka ce to a wani tsari, a yi gwamnatin riƙon ƙasa ƙarƙashin farar hula. Shine sai aka ɗauko Chief Ernest Shonekan. Sai ya zama na cewa Babangida ce zai bashi mulkin, shi kuma zai ta yi mina ya zanna, amma zai bar wani janar ɗin soja guda ɗaya wanda ya kasance cewa janar ɗin nan shi zai tabbatar da demokuraɗiyya ta ɗore. Shi wani janar soja shi ne Abacha. Shi ma a lokacin an yi zanne-zanne da shi da ɓangarorin 'yan demokuraɗiyya da wasu ƙasashe da kuma waɗansu ƙungiyoyi daban-daban.